Ya gano cewar yawan shiga damuwa saboda fatara da talauci yana iya haddasa daƙiƙanci. Masana kimiyyar sun danganta wannan matsala da wani tsari na halitta da ake kira allostatic load, wanda aka gano cewar a duk sanda mutum ke shiga jazabar yawan damuwa saboda talauci, kwakwalwarsa na sakin sinadarin cortisol wanda ke haifar da kumburi mai ɗorewa. Wannan sinadari yakan raunana tsarin jijiyoyin jini da zuciya a kan lokaci. Bugu da ƙari, rashin kuɗi na zama katangar ƙarfe ga samun abinci mai gina jiki da mahalli mai kyau da samun kulawar likita. Mujallar Innovation in Aging ta wallafa binciken ƙungiyar masu bincike na Jami'ar University College da ke London, wanda ke nuna cewar akwai alaƙa ta uwa ɗaya uba ɗaya tsakanin fatara da talauci da kuma daƙiƙanci. To amma ba a yi saurin idar da wannan batu ba sai mun jiyo daga bakin masana a fannin zamantakewar ɗan adam. Inda muka zanta da Farfesa Sani Lawan Malumfashi na Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda ya ce haƙiƙa masu wannan bincike sun nuna gwanan cewa domin babu wanda ya isa ya raba fatara da daƙiƙanci. Ga Farfesa.
Talauci ai kanin kafirci ne, babban masifa ce a cikin al'umma. Shi yasa al'ummar da talakawa da talauci ya yawa, wannan al'umma ba ta taɓa zama lafiya, ba ta taɓa samun ci gaba, ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali a cikin wannan al'umma ba. Yakan kawo damuwa, damuwa mai tsanani. Ita kuma damuwa takan jawo ɗacin rai, ɗacin rai yakan jawo wato tafiyar hankali. Mun na ce tafiyar hankali, ina nufin rashin tunani mai kyau, kuma rashin tunani mai kyau yana da dangantaka da daƙiƙanci. Wannan bincike nasu haka ne. Shi yasa ƙasashe na duniya wanda suka ci gaba suke ƙoƙari duk ƙoƙarin za su yi su rage kaifin talauci a cikin al'ummarsu, domin idan suka bari talauci ya yaɗu cikin al'umma, to wannan al'umma ba za ta taɓa samun zama lafiya ba. Talauci yana da dangantaka da ɗacin rai, da zafin rai, da rashin haƙuri, da rashin tunani mai kyau, da rashin fahimta, da rashin ƙwaƙwalwa.
To Allah ya kiyashe mu da duka biyun, wato talauci da daƙiƙanci, na annabi ya ce amin.